A yau bidiyon mu zai muku bayani akan wayoyin da suka fi kowaɗanne wayoyi girman RAM. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allahu bidiyon mu zai nuna muku wasu wayoyi waɗanda suka fi kowaɗanne wayoyi girman RAM. Menene RAM? RAM kamar yadda kuka sani shine Random Access Memory, wanda yana taimakawa processor waya ta hanyar saurin waya da kuma background apps da sauransu. Idan kuka ankare da wayoyin Infinix da Tecno a baya, ba sa zuwa da RAM mai girma. Saboda me? Saboda processor su baya da ƙarfin da zai ɗauki babban RAM. Amma yanzu za ku ga wayoyin Infinix da Android yanzu suna sa ma wayoyinsu RAM mai girma, sannan kuma suna ƙara ma wayoyi kuɗi, sannan wayoyinsu suna ƙara sauri sosai. Domin yanzu za ka riƙe wayar Infinix ko Tecno ka yi amfani da ita kamar yadda za ka yi amfani da manyan wayoyi, saboda suna zuwa da RAM mai girma, yana ƙara musu sauri. Yanzu misali, yanzu gaba ɗaya background apps ɗinka suna komawa kan RAM ne, domin ka ga idan baka da RAM sosai, to duk wani application da ka ture ya koma idan kan wayan, idan RAM ɗin bai da girma, to lallai za ka ga wayarka tana ɗan yin slow haka, ba ta aiki yanda ya kamata. Amma idan tana da RAM babba, to babu ta yanda za a yi wayarka take slow. Yanzu dai mu je in nuna muku waɗannan wayoyin waɗanda suka fi kowaɗanne wayoyi girman RAM yanzu a yanzu haka. Waya ta farko ita ce Samsung Galaxy S20 da S20 Plus da S20 Ultra, sannan kuma Android ce version 10. Waɗannan wayoyi sun zo da 16 gig RAM, sannan kuma sun zo da storage na internal storage suna da 512 gig, sannan ƙarfin batirin waɗannan wayoyi ya kai 5000. Sai waya ta biyu wacce ake kira da suna OnePlus 8 Pro, ita ma Android ce version 10, sannan ta zo da 12 gig RAM, sannan internal storage, ma'ana storage ɗin kan wayar, ta zo da 256 gig, sannan ƙarfin batirinta tana da ƙarfin batirin 4510. Waya ta uku sai wata waya da ake kira da Realme X50 Pro. Ita ma wannan wayar ta zo da 12 gig RAM, sannan kuma ta zo da 256 storage, ma'ana internal storage kan wayar. Sannan ita ma waya ce version 10 Android. Sannan ita ma ta zo da battery mai ƙarfin 4200. Waya ta huɗu a wannan ita ce Asus ROG Phone 3, wacce ita ma Android ce version 10, duk da dai ba a cika amfani da ita a nan Najeriya ba. Ta zo da 16 gig RAM, sannan kuma ta zo da internal storage, ma'ana storage ɗin kan waya, ta zo da 512 gig, sannan ƙarfin batirin ta ya kai 6000. Kai, gaskiya wannan babban batir ne. Sai waya ta biyar ita ce Vivo iQOO 3. Wannan waya ita ma version 10 ce Android, sannan ta zo da 12 gig RAM, sannan kuma storage ɗin kan wayar tana da 256 gig, sannan ƙarfin batirin ya kai 4400. Waya ta shida ita ce Samsung Galaxy Z Fold 2 to 5G, ma'ana wannan wayar ta zo da 5G network, sannan ta zo da 12 gig RAM, sannan kuma ta zo da 256 gig, sannan ƙarfin batirinta ya kai 4500, sannan ita ma Android ce version 10.
Waya ta bakwai ita ce Xiaomi Mi 10 Pro, wacce ita ta zo da 12 gig RAM, sannan Android ce version 10, sannan kuma ta zo da storage, internal storage na 512 gig, sannan kuma ƙarfin batirinta ya kai 4500. Waya ta takwas ita ce Motorola Edge Plus, wacce ita ta zo da 12 gig RAM, sannan Android ce ita ma version 10, sannan ta zo da 256 gig storage ɗin kan wayar kenan, sannan ta zo da 500 no 5000 battery, ƙarfin batirinta ya kai 5000. Waya ta tara ita ce wayar kamfanin Oppo mai suna Oppo Find X2 Pro. Wannan waya ita ma Android ce version 10, sannan ta zo da 12 gig RAM, sannan kuma storage ɗin kan wayar ta zo da 526 gig, sannan ƙarfin batirinta ya kai 4260. Waya ta goma ita ce wata waya da ake kira da Black Shark 3 da kuma wacce ake kira Black Shark 3 Pro. Waɗannan wayoyi sun zo da 12 gig RAM, sannan sun zo da 512 gig girman kan wayar, ma'ana internal storage, sannan sun zo da 5000 girman battery, sannan kuma su ma Android ne version 10. Waya ta 11 ita ce wata waya da ake kira da Nubia Red Magic 5S, wacce ita ma wannan wayar Android ce version 10, sannan ta zo da 16 gig RAM, sannan internal storage, ma'ana storage ɗin kan wayarta, ta zo da 256 gig, sannan ƙarfin batirinta ya kai 4500, sannan ita ma Android ce version 10. Sai waya ta 12, kamar yadda kuke gani, waya ta 12 ita ce Xiaomi Mi Mix Alpha. Wannan waya ta zo da 12 gig RAM, sannan kuma storage ɗin kan wayanta, ma'ana internal storage, ta zo da 512 gig, sannan ita ma Android ce version 10, sannan ta zo da ƙarfin batiri, tana da ƙarfin batir wanda ya kai 4050. Wannan da kuke gani, wannan shine farashin dukkanin wayoyin da na nuna muku akan dollars. To 'yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Kar dai ku manta da danna mana subscribe, sannan ku yi like da share ɗin wannan bidiyon zuwa Facebook, WhatsApp, Instagram, Telegram da sauransu ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Anan nake cewa wassalamu alaikum.